Subhanahu wata'ala ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Bayan Allah na kware su ne ba su kiran wani abun bauta tare da Allah, ba su hada Allah da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Wala yazinuna, kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Wanda duk ya aikata ɗayan ukun nan to ya fada ma babban zunubi. Yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamah. Za a ninka masa azaba ranar tashin alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana. Allah ya ce za mu dawamar da shi a cikin wuta yana wulakantacce. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne Allah yake musanya muyagun ayyukansu su koma kyawawa, zunubansu su koma lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah kasance mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan tubarsa a wurin Allah ita ce a bakar ba. Allah ka karɓi tuban mu. Yan uwa, ku dubi bala'i irin na cin riba, sai da Allah ya buɗe ƙofar tuba. Ya ku masu cin riba, ku tuba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Fa in lam tafa'alu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minina. Ku bar abin da ya saura daga riba in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, in kuka ki hanuwa, fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ku daura damarar yin yaki da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tubtum, idan kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum. Allah ya ce to kuna da kan dukiyoyinku. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Kar ku zalunci kowa, kuma ba za a zalunce ku ba. Kaga su ma sai da Allah ya buɗe musu ƙofar tuba. Ya ku bayin Allah, akwai munafikai. Ya ku munafikai, ku tuba, kuma Allah ya buɗe muku ƙofar tuba. Duk da Allah ya tattala muku azaba mafi hadari. Innal munafiqina fi darakil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وأخلصوا
Wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Wa atasamu billahi وأخلصوا. Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ne ko mata, fi darakil asfali minan nar, suna can ƙarƙashin wuta ne. Walan tajida lahum nasira, ba za su taba samu wanda zai taimake su ba. Ka duba hadarin munafurci, sai da Allah buɗe ƙofar tuba ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslah, suka kyautata aiki, wa tasamu billahi, suka yi riko da Allah, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsarkake addinin Allah ba shirka, fa ulaika ma'al mu'minina. Allah ya ce waɗannan suna tare da mu'minai. Sawfa yuti Allahu almu'minina ajran azima, da sannan Allah zai zo mu'minai da lada wanda yake mai girma. Ya ku bayin Allah, ku yi amfani da waɗannan damammaki da Allah ya ba ku na ku tuba zuwa ga Allah. Mu tuba, dukkan mu masu kuskure ne, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullu ibn adamun khata'un, kullu ibn adama khata'un. Duk wani bani adam, in dai mutum ne kai, Annabi ya ce kai mai kuskure. Sai ya ce wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Domin at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, mai tuba daga zunubi a wurin Allah kamar wanda ba shi da zunubi. Ku yi amfani da wannan damar da Allah subhanahu wata'ala ya baku, ku tuba. Tuba ana yin ta ne Lokacin da mutum yake raye. Duk wanda ya mutu bayan ya mutu ya ce zai tuba, tuba ba za ta amfane shi. Ka tuba da ranka kawai tun yanzu. Shi yasa Allah ya kirayi masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mu tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya. A sai rabbukum.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم.
Asa rabbukum, akwai tsammanin Ubangijinku, ay yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin.
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wa yudkhilukum jannatin, ya shigar da ku aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta.
خالدين فيها.
Allah su nemi gafarar ubangijinsu, wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. يمتعكم متاعا حسنا إلى ربكم ثم توبوا إليه.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilayhi, sa'an nan ku tuba zuwa gare shi, yursilis samaa alaikum.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai kwararo muku ruwa daga sama yana mai kwarara, wa yazidukum.
ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai kara muku ƙarfi akan ƙarfinku, wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya baya kuna yan iska, ku tuba kawai zuwa ga Allah. Yan uwa, neman gafarar Allah nan fa ya zama dole. Wannan ne dalilin da yasa hatta a wurin aikin hajji Allah ya ce summa afidu min haisu afada an-nas.
أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Inna Allaha ghafurur rahim.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce summa afidu min haisu afada an-nas, sa'annan ku kwararo inda ku ga mutane suna kwararowa, wastaghfirullah, ku ta roƙan Allah gafara, inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Bayan Allah na ƙwarai in sun saba ma Allah, sun aikata wata alfasha, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Wa man yaghfiru dhunuba.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Suratu Ali Imran, Allah ya ce bayan Allah na kware, wallazina idza fa'alu fahisha, sune idan suka aikata wata alfasha, naw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu, saboda sun san wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba su dogewa akan abin da suke aikatawa, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tausayi, har Allah ya ce idan mutanensa sun saba ma Allah ya roƙan musu Allah gafara, fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Walau kunta.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Me zai musu?
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ai saboda rahamar Allah ne ka zamo mai saukin hali a gare su. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, inda ka kasance mai tsafin rai mai kaushin hali, da sabai sun watse sun barka. Fafu anhum, in sun ma ba daidai ba ka yafe musu ya rasulullah. Wastaghfir lahum, in sun saba ma Allah ka roki Allah ya gafarta musu. Wa shawirhum fil amr, idan aiki ya taso ishawara, shawarce su. Shine a wata ayar Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Wala wannahum idh zalamu anfusahum.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك
La wajadullah.
لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika daga cikin manzanni ba, illa li yuta'a bi iznillah, face yana mai da'a da izinin Allah. Yana musu suna masa da'a da izinin Allah. Wala wannahum idh zalamu anfusahum, kuma da a ce su lokacin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, za su zo wurinka, fastaghfirullah, su nemi gafarar Allah, wa astaghfar lahum ar-rasul, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa musu Allah gafara, la wajadullah tawwabar rahima, da sun samu Allah mai karɓar tuba, mai jin kai a gare su. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. An yi samudawa, Allah ya ba mu labari, wa ila samuda akhahum saliha.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Allah ya ce zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu. Me ya ce da su? Kala ya qaumi ibudillah.
يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kala ya qaumi ibudillah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah. Huwa ansha'akum.
وأنشأكم من الأرض.
Shine wanda ya kagar da ku daga ƙasa, wa sa'amarakum fiha.
واستعمركم فيها.
Wa sa'amarakum fiha, kuma ya rayar da ku a cikin ta, fastaghfiruhu.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Fastaghfiruhu, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sa'annan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib.
قريب مجيب.
Inna rabbi, lalle Ubangiji na, qaribun, makusanci ne, mujibun, kuma mai karɓa da'awa ne. Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi.
ربكم ثم توبوا إليه.
Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi rahimun wadudun.
رحيم ودود.
Inna rabbi, lalle Ubangiji, rahimun, mai jin kai ne, wadudun, mai nuna soyayya ne ga bayinsa. Allah ka nuna mana soyayya, Allah ka gafarta mana. Ƴan uwan Annabi Yusufa lokacin da suka aikata abin da suka aikata, me suka ce? Qalu ya abana.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Inna kunna.
إنا كنا خاطئين.
Qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, inna kunna khati'ina, lalle mu mun kasance masu kuskure. Me ya ce da su?
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Qala, sai ya ce da su, sawfa astaghfiru lakum rabbi, da sanni zan roka muku gafarar Ubangiji na. Yayi ke?
إنه هو الغفور الرحيم.
Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah ya ba mu labari, qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi.
سلام عليك سأستغفر لك ربي.
Innahu
إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alayka, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Ubangiji na kasance hafiyan, mai saukin hali ne. Allah na da tausayi. Ga Sheikh Yusuf Sambo na daga cikin yana na rayi, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Wata hadisa ta faru a fadar wani sarki daga cikin sarakunan arewa. Malam, sun tafi wurin wannan sarki suna ganawa da shi, ɗaya daga cikin manyan sarakunan arewa. Sai sarkin ya kira wani dogari cikin dogaransa. To dogarin kuma lokacin da aka kira shi yana sallah. Sarki na kiran shi ya ce na'am a cikin sallah, ya keto a guje, ya zo ya durkusa gaban sarki. Sarki ya gaya mishi abin da zai gaya mishi, ya je ya dawo, sai sarki ya tashi. Sai Sheikh Yusuf Sambo ya kirawo wannan bawan Allah, ya ce yanzu kai kana gaban sarkin sarakuna Allah, sarki ya kira ka. Ya ce bari malam, bari bari, Allah bai haƙuri ne. Ya ce idan na ba Allah haƙuri zai haƙuri. Ya ce amma wallahi sarki na ba shi haƙuri na gama ya sarki ya kira ba ansa ba. Innahu kana bi hafiya, Allah mai sauƙin hali ne, Ubangiji mai sauƙin hali ne a gare. Wato malam, Allah Allah in bacin Allah na haƙuri, wala ba wanda ya san abin da zai faru. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce da mu a suratul Fatahi, sai yaqulu lakal mukhallafuna.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا.
Me suke faɗi alaramma?
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Allah ya ce sai ya qulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, mazauna gida daga cikin Larabawa waɗanda suka ki zuwa yaƙi, sai ya ƙuli laka, za su ce maka shagalatina amwalina, dukiyarmu ce ta shagalatar da mu, wa ahaluna, da iyalanmu, fastaghfir lana, ka gafarta mana. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da harshunansu abin da su sun san ba shine a cikin me zukatansu ba. To irin waɗannan mutane ne Allah yake cewa manzon Allah sawa'un alaihim astaghfarta lahum.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Lan yaghfira Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, astaghfarta lahum, ka roƙa musu Allah gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka roƙa Allah gafara ba, lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah ba shi da mutanen da suke fasikai, Allah ya sa ba ma cikin su. Shi yasa Annabi Nuhu ya kirayi mutanen sa ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me zai yi?
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Tambaye su.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Alhali
وقد خلقكم أطوارا.
Alam tarau.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Su kadai.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Wallahu.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Sa'annan
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle Allah mai gafartawa ne, Allah ka gafarta mana. Yursilis samaa alaikum midra, Allah zai kwararo mana ruwa daga sama. Kun ga abin da ya faru cikin satin na aiko? Eh, ko ba ruwa ba ne a unguwarku? Oke. Yursilis samaa alaikum midrara. Shi yasa bai wa Allah interfere, duk wanda ya wa Allah shi shige sai Allah ya kunyata shi. Wa yumdidukum bi amwali, Allah zai lota muku dukiya. Duk mutumin da ya sa istighfari a gaba, Annabi Muhammad ya ce man lazimal istighfara, duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu min kulli hammin faraja, duk kuncin da zaka shiga sai Allah ya mayar ma da shi farin ciki. Wa min kulli diqin makharaja, duk kuncin da zaka shiga sai Allah ya sama maka mafita. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, sai Allah ya azurta ka ta inda babu zato. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai rota muku dukiya, wa banina da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah ya sanya muku lambuna kuma Allah ya cika muku koguna da ruwa. Ya ku bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah. To bayan an tsallake siradi, akwai abu na gaba, shine alkausara, tafkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abubuwa guda uku suna da sauƙi a wurin ɗan adam in yana raye, amma duk ran da ka mutu ba abin da yake su wahala. Yanzu da kake da rai ba abin da ya kai su sauƙi, amma duk ran da ka mutu babu abin da ya kai su wahala. Abu na farko, ruwa. Da Allah jama'a, ruwan sha na da wuya. Akwai wanda zaka roƙai ya baka ruwa ya hana ka, ko kafiri ne? Babu. Abu na biyu, inuwa. Ko ƙofar coci ka je ka baje ƙaran ma, ka je ƙofar wani coci, ko ECWA ko Catholic ko Bishara ko Redeem ko ƙwaya, balle ma Allah ya kiyaye, ka baje kana shan iska, ba kafirin da zai tashe ka, domin inuwar ta waye? Ta Allah ce. Sai na uku, hanya. Hanya yanzu aka tashi karatun nan, sai layin da kaga dama ka buka tafi gida. To ita ko lahira hanyoyi biyu ne, alaramma. Allah ya ce
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Fariqun fil janna, wani titin hanyar Nasarawa ya gidan aljanna, Allah ka sa muna da rabo.
Wa fariqun fis sa'ir, wasu hanyar kuma makera suka yi, wutar sa'ira. Allah ya kare mu. Ka sani Allah na burge ni. Ya ko sai kiska wai masu cewa daga duniya sai Kaduna ko? Allah ya kawo ku lafiya. In kun iso a kawo za a sauke ku. To kawo kuma akwai motoci biyu, motar Nasarawa da motar makera. Shine fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu hanyar aljanna suka yi, wasu ɓangaren Allah ka sa muna ciki. Wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma tawagar wuta suka yi, Allah ka kare mu, Allah ya sa ba ma ciki. Yan uwa, wannan tafkin Alkausara akwai babban tashin hankali. Allah ran ma shiga suratul Ma'ida. Wa nada ashabun nari ashabul jannati an afidu la'arafi.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Ya za a yi a gaba?
الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومكم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah subhanahu wataala ce wa nada ashabun nar ashabul janna, ashabul janna, yan wuta za su kira yan aljanna, anafidu alaina min alma'i, ku dan san mana daga abin da Allah ya baku na ruwa, yawmin ma razaqakumullah, ko daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azurta ku da shi. Qalu, Allah ka sa muna cikin wanda za su ba da wannan amsa, ku ce amin. Inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta ruwa ga arna masu butulcewa Allah subhanahu wataala. Allah ka saba mu cikin su. Ruwan aljanna da abincin gidan aljanna Allah ya haramta wa kafirai. Duk wanda yawa Allah madaukakin sarki butulci, Allah ya haramta masa. Allazina takhadhu dinahum huzuwan wa la'iba, lahwan wa la'iba, su ne waɗanda suka riƙe addini abun wasa.
الذين اتخذوا دينهم لعبا الذين اتخذوا دينهم
Lahawan wa la'iba. Lahawan wa la'iba wa garratuhum alhayatud dunya.
الذين اتخذوا دينهم لعبا لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Falyawma nansahum.
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Wa ma kanu bi ayatina. Allah ya ce allazina takhadhu dinahum lahwa, su ne waɗanda suka riƙe addini abun wasa, abun wargi, wa lahwan da abin wasa, wa garratumul hayatid dunya, rudin rayuwar duniya ya rude su. Falyawma nansahum, Allah ya ce yau za mu manta da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A filin alkiyama Allah ya ce ya manta da kai, kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar. Allah ya ce ma kanu bi ayatina yajhaduna, kun ba su zamo masu, ba su kasance, wa ma kanu bi ayatina yajhaduna, kuma sun kasance suna jayayya dangane da ayoyinmu. Allah ya ci gaba da cewa wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ji'nahum bi kitabin, mun zo musu da wani irin littafi, hujja wacce take bayyananna, fassalnahu ala ilmi, wanda ya rarrabe musu ilimin kowa da komai, wa hudan da shiriya, wa rahma da rahma liqaumi yu'minuna, ga mutanen da suka kasance masu imani. Allah ya ce hal yanzuruna,
هل ينظرون إلا تاويلا.
hal yanzuruna, ba abin da suke dako, ba abin da suke jira illa ta'wila, ba ce tawili. Allah ya ce
يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
fa hallana Qad khasiru anfusahum.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki ce yawma yati tawilahu, ranar da fasara alqur'ani zai zo musu, yaqulu allazina nasuhu, waɗanda suka manta da alqur'ani za su dora da cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo da hujjoji na gaskiya. Fa hal lana min shufa'a, ko muna da wasu masu ceto, fa yashfa'u lana, su nema mana ceto a wurin Allah, aw nuraddu, ko a mayar da mu duniya, fa na'mal ghayra allazi kunna na'mal, mu aikata abin da ba mu kasance mun aikata ba. Allah ce kad khasiru anfusahum, hakika sun yi asarar kawunansu, wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkira Allah madaukakin sarki ya ce ya bace musu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرش.
Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, abin sani Ubangiji na, Ubangijinka, Ubangijinmu, ubangijin kowa da komai, Allahu shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, summa stawa alal arsh, sa'an nan kuma ya daidaita akan al'arshin sa, har ma yugushin laila.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا.
Yugushin lailan nahara, dare na lulluɓe yini, ya tsulubuhu hasisa, yana neman sa da gaggawa. Washamsu wal qamara.
والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Washamsu wal qamar, da rana da wata, wan nujumu da taurari, musakhkharatin bi amrihi, abun horewa ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Sai ya ce me?
ألا له الخلق والأمر.
Ala, ku saurara, laula khalqu, duk wata halitta ta Allah ce, wal amru, duk al'amarin da kaga ya auku daga gurin Allah ne. Tabarakallahu.
تبارك الله، تبارك الله رب العالمين.
Albarka ta tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin talikai. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
تضرعا وخفية.
Ku roki ubangijin ku tadarru'a, kuna masu kankan da kai, wa khufiya, kuna masu tawalu.
إنه لا يحب المعتدين.
Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a ban kasa bayan Allah ya gyara kasarsa.
ودعوه خوفا وطمعا.
Wada'uhu, mu roki Allah, khawfan, muna masu tsoron azabar sa, wa tama'a, muna kwaɗayin rahamarsa.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Inna rahmatallahi, lalle rahamar Allah, qaribun minal muhsinin, kusa take ga masu kyautatawa. Allah ka sada mu da rahamarka. Ya ku bayin Allah, duk wanda yake so ya sha ruwan alkausara, wadawa'uhu, maganin sa silatul rahim, sadar da zumunci. Duk mai sadar da zumunci su ne yan gaba gaba wurin shan ruwan alkausara. Allah ka shayar da mu ruwan alkausara. Wa taqullaha allazi tasaaluna bihi.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Inna Allaha
إن الله كان عليكم رقيبا.
Wa taqullaha, mu ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda idan za mu yi roƙo muke magiya ai mana dan shi. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance wato mai tsaro ne a gare mu, mai kiwo. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu dinga sadar da zumunci. Annabi Muhammad ya ce man ahabba ayyubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Jama'a, ke so yi kuɗi? Na'am, suwa suke so su yi kuɗi? Kowa yana so ya ja kaya? Kuna so ku yi kuɗi? Falyasil rahimahu, ku sadar da zumuntanku. Allah rama, in kana so kai kuɗi, ka dinga sadar da zumunci. Ka ji ko Allah rama? Wa ke so ya daɗe a duniya? Kuna so? Wa yake so ya shekara 100? Kuna so? Da ɗoriya? Ba sa so. Allah rama, bari mu shiru. Duk wanda yake so ya daɗe a duniya, in ji Annabi Muhammad, ya ce dinga sadar da zumunci. Ba wani abu ne ya sa ku ga iyayenmu fa sun daɗe a duniya ba, ka ji da ana shekara wani 127.
130. Kun san me ya ja musu? Zumunci. Lokacin da ba mota, ba mashin, ba keke, daga nan mutum zai tafi Zaria a kafa. Ana idar da sallah asuba zai ɗau hanya, yana tafi yana lazimi, har Allah ya kawo arziki aka samu jakuna kiki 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 kiki, sai ka ji shi a jaji. Da ka matsa ka gan shi a Dimbi, sai ka gan shi a Welcome to Zaria ya iso. Akwai masu tafiya daga nan Kaduna zuwa Zaria a keke, an yi wannan lokacin. Farin rali mutum zai shirya ya tafi. Ka ji ko? In ji liman, liman ne ya faɗi. Tun daga Bakori ke zuwa a keke ko? Kaji, kuma yana na raye. Annabi bai taɓa faɗi ta tashi ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu dinga sadar da zumunta. Ina mana wasiya, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Yanzu Allah ran ma yake mun gyara. Kun san mu yan adam ne, za mu iya kuskure. Annabi yanzu muka bi hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullu ibn adama khata, duk wani bani adam in dai dan adam ne kai mai kuskure ne. To yanzu na Allah ma yake ba ku ya dan matsuwa ka gyara ya muni, Allah ya saka da alheri. Ina yin ka Allah ramma koba koba wallahi. Wannan ita ce yan uwantaka ta musulunci. Yana tuna min wata aya ne da muka karanta da zai ina jin ban fassara ta daidai ba. Wa ma arsalna min rasul, dan mai ta min ayar Allah ramma.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika wani manzo daga cikin manzanni ba, illa li yuta'a bi iznillah, sai domin a yi masa da'a da izinin Allah. Ina tunanin ba haka na fassara ba ko? To yanzu fassarar ta yi? Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa al'ummar musulmi, yau za mu rufe wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai in Allah ya dawo da ni zan ɗan je in gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah rama zai jira tukunna. Allah rama zai jira sai bayan na tafi zai biyo bayana in sha Allah. Amma dai zan riga shi gaba in Allah yadda. Shi yasa kuka ga shi ma da abinsa yake tafiya in Allah yadda. In Allah yadda. To Allah ya dacar da mu. Yan uwa al'ummar musulmi, Allah rama zai ci gaba da zuwa duk ranar karatunmu yana zabga mana karatun Alƙur'ani. Za a zo za a yi tilawa, za a zuba tilawa, kuma abin ya juye za ku ga ya kama wa'azin. Domin bayan aramma ne kuma a ɗayan dai aramma. To Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, bisa karamcin da ya yi ma Alƙur'ani. Kun san mu duk wanda ya girmama Alƙur'ani muna yayinsa. An gabatar da gasan karatun Alƙur'ani kamar yadda aka saba duk shekara a Kinkinau. Mai girma gwamna ya zo kuma ya yi abin da ya dace. Duk abin da ya dace a yi ma Alƙur'ani, mai girma gwamna Malam Uba Sani ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ita ce amana ta ilimi. Wanda ya daidai a faɗi ya yi daidai, wanda ya kuskure a faɗi ya yi kuskure, kowa ya shi. Kuma bayan nan sun ware sana'o'i wajen guda 15 za su koyar da al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda aka ɗora wa amanar koyar da sana'an nan, ku ji tsoron Allah. Ita ce magana ta gaskiya. Mai girma gwamna ya yi abin da zai iya. Duk wanda ya magudi ya ci wani abu cikin abin da aka bayar na koyar da sana'an nan, to muna masa albishir, ka ci masifa, ka ci bala'i, kuma ka ci balbalin bala'i, in ji Alaramma. Ka ci masifa, ka ci bala'i, kuma kun ci balbalin bala'i. Ku kiyayi cin haƙoƙin jama'a. Cin haƙƙin jama'a musiba ne, bala'i ne. Wannan abin gwamnati ce ta ware don amfanuwar al'umma. A same ka saboda ka ƙware a mugunta ko kin ƙware a mugunta, ku zo ku Cinye abin da za a koyar da bayan Allah, abin da za su amfana hammudin rayuwarsu, wannan ba daidai ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya dore da irin waɗannan ayyuka. Da daɗi mu yi tallanka Muslim Muslim, mu ganka a hidimar Muslim Muslim. To Allah ya sa overall ɗin shi ma haka. Ba ku ce amin ba? Shi na can gaba da Kaduna. Boss Tinubu, Allah ba shi iko. To bayan shi kuma muna ƙara addu'a ga mai girma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni. Shi ma an ce ya kwashi mutum 3,000 aiki. A takbir. Allah ya saka masa da alkhairi. A halin da ake ciki a yanzu, a ce mutum 3,000 sun samu aiki, ai jama'a an rage raɗaɗi. To Allah ya sa gwamnan Kaduna shi ma ya koyi da shi, ya ɗauki mutum 3,000 aiki. Allah sa sauran gwamnoni su ma su koyi da shi. Muna ƙara addu'a ga mai girma gwamnan Borno, Baba Gana Umar Zulum. Shi ma ya karɓi wa'azin ƙasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunnah. Ranar Asabar uwar haka muna Maiduguri insha Allah. Muna cikin Borno. Ka dubi yadda bawan Allah ne ke ta ƙoƙari, sai ya mantar da jama'a duk bala'in da aka shiga baya. To Allah ya ɗauke musu masifa da jihar Yobe da jihar Borno da jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Kebbi da jihar Sokoto da mu ma jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Akwai su bayan Allah da suke cewa mu sa su a cikin addu'o'i. Muna roƙon da mu da su duka Allah ka haɗa muka biya mana buƙatunmu, damuwoyinmu da nasu Allah ka yaye. Akwai Alhaji Hassan, Allah shi biya masa buƙatunsa, Allah ya cika masa burinsa. Mu ma Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya cika mana burinmu. A nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.